Certificate ɗinsu suka fito, wanda yake cikin su kalilan ne, don bai ba kalilan ɗaya ne ce a kirawo don a yi wannan biki don mutane duniya ta shaida yanzu wannan ma'aikata tamu ta dawo da kwarjininta na da na ba mutane certificate.
Kimanin certificate nawa?
Ahsan TV, Ahsan TV, Ahsan TV.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shi ka san ga dukkan al'amari idan aka samu nasara ya kamata a nuna lalle an samu nasara, wanda yake a tara al'umma don a nuna masu su sani cewa ma'aikatan nan ta samu ci gaba. Saboda ma'aikata ce wadda kusan shekara 4 duk da ta wuce ki an aje ta gehe, ba amfani da ita ko kuma ba a bata dama ta yi aikin da ya kamata ta yi ba. To alhamdulillah, zuwa wannan gwamnati ta mai daraja Dauda Lawal, yana zuwa sanin muhimmancin wannan ma'aikata tamu, ba abin da ya yi sai ya sa aka kirawo mu, ya tambaye mu da mi da mai muke buƙata don ayyukan su ci gaba da tafiya kamar yadda ya kamata. Alhamdulillah, muka tsaya muka zayyana mashi, muka yi mai bayanin komi, kuma duk abin da muke buƙata gwargwado ya so mana shi na fara ayyukanmu, wanda yake ta dalilin haka nan ne mu kuma ya kamata mu nuna mai mu ɗaya ne. Dalilin haka ne ganin ya mana duk abin da muke buƙata, shine mu kuma mun ka yi tsaye muka tabbatar da ma'aikatan nan ta ci gaba da aikin da ya kamata ta yi na ba mutane takardar shaidar mallaka. Shine muka cikin mutanen da muka buga na farko muka shaida masu cewa to akwai certificate wanda suna aji sun zama ready na ya zo ya sa musu hannu don ya tabbatar da cewa abubuwan da aikin da ya samu kuma muna nan muna yi kuma an yi nasara, don ga certificate mun riga mun bugu. To ta dalilin haka nan ne ya ba mu wannan rana ta 5 ga watan 1 a 2024 ɗin nan, ya kira mu nan Government House, an ka kira mutanen da certificate ɗinsu suka fito, wanda yake cikin su kalilan ne, don bai ba kalilan ɗaya ne ce a kirawo don a yi wannan biki don mutane duniya ta shaida yanzu wannan ma'aikata tamu ta dawo da kwarjininta na da na ba mutane certificate.
Kimanin certificate nawa aka ba?
Eh to, ga ran nan da yake kimanin certificate guda 10 ne muka aka ba mutane, saboda ai kaga kusan certificate da aka yanzu insha Allah sun hi 100 wanda an ready, amma haka bai yiwuwa a kira duk mutum 100 su a ce a raba musu, tunda an dai bikin bayarwa ne don jama'a su shaida cewa wannan ma'aikata tamu ta dawo da aikin ta gadan-gadan. Shi yasa muka tara jama'a nan tare da mai daraja gwamna, ya sa mu certificate hannu gaban kowa, aka yi jawabai kuma ya miƙa musu certificate ɗinsu.
Shin wannan ma'aikata, Allah ya taimake ka, aikin ta shikenan ta ba da certificate ga gidaje, ko akwai wasu muhimman ayyuka?
A ai wagga ma'aikatar tamu, kamar wadda ka sani, can da Zamfara State Geographic Information System aka ce mata. To yanzu ta ɗaga daga system ta koma service. Service a nan ana nufin cewa akwai abubuwa da dama, bayanunnuka. Ai kamar wadda sunan ya ce, ma'aikatar ba da bayanai na tasawirar jihar Zamfara. So abubuwan nan sun ƙunshi abubuwa da dama. Na farko kaga kamar harkar sashen ilimi, yawan makarantun da a duk Zamfara muna da su. Sashen lahiya, a asibitota, be it general hospital, primary health care, da duk dai asibitin da ka sani jihar Zamfara, duk mai buƙatar bayanin su idan ya zo za mu ba shi ita. Sannan da sauran abubuwa na wurare inda maybe wagga ƙasa wadda kamar harkar sashen gona, za ka zo gare mu don mu baka bayanin cewa ga ƙasa gehen da ya dausayi don yin wani abu kaza. Idan kamar ana buƙatar a shuka wani abu ga wani yanki, sai a ce mu zo mu gwada musu ƙasar da ta yi wannan dausayi wanda an shuka abin nan za a yi nasara. So information, general information shine muke bayawa. So abubuwa ne wanda suke muna da ba da bayanai ƙwaran gaske, ba wai ba da certificate ba kurum.
Idan mutum yana so ya mallaki wannan certificate, ta wace hanya ya kamata a ce ya bi?
So hanyoyinmu dai kamar wanda aka sani suna da sauƙi. Don yanzu form ɗinmu maimakon can da sayar da shi aka, yanzu kyauta muke bayarwa. Idan ka zo za mu tambaye ka, shin me kake buƙata, gidan kwana ne za ka wa certificate ko ma'aikata ko masana'anta? Idan ka ce mana gidan kwana ne, akwai wannan na gidan kwana, za mu baka shi, za ka cika. Idan ka cika bayananka, za ka sa hannu. Idan ka sa hannu, akwai wata takarda wadda za mu baka, wadda za ka tafi ga ainihi a district head ko mai anguwa ko hakimi, inda gidan nan ko gonan nan taka take, wanda yake nan za ka ce sai ka ta yi takardar shaida siyan wajen, za ka gwada mai. In ya gamsu ya tabbatar da wajen nan naka ne, kaga zai rubuta mana, Ya sa mana hannu ga wannan takardar, sannan ya rubuta takardar shi ta kai tarkaran ofis ɗi ne cewa lalle ya shaida cewa waje gida ko gona wanda a waje kaza mallakar wane ne. Don haka ya ba da damar a yi bayanan da ya kamata a aikin da buƙatar da ya kaso, ya ba da dama a yi mashi ta. So idan ya rubuta mai wannan takardar, za ka yi photocopy ɗin wannan takardar tashi tare da takardar sayan wajen kuma again, sai ka garzaya local government ɗinku, su ma za su yi amfani da wannan bayanin da mai anguwa ya baya ko district head, sai su cika, su ma su rubuto mana na tabbacin dai wannan waje naka ne. To idan ka samu waɗannan takardu, sannan za ka kawo mana takardar sunan da haka son ya haito, takardar shaidar zama ɗan ƙasa, takardar zaɓe ko driver's license ko kuma international passport, any one of them, sai kai mana photocopy, sai kai attaching. Sannan ka haɗo mana takardar shaidar biyan harajin ka, tax clearance, sai ka haɗo mana da su, sai ka kawo mana. To da ka kawo mana waɗannan takardun, muka zo za a ɗauko file ɗinka mu diba mu gani. Akwai ma'aikatanmu na wucin gadi wanda za su ce su ziyarci wajen nan naka don su ta yi su auno, su yi aune aunen da ya kamata, don su zo su ba mu report. Da ka tafi da su, sun kai aunan nan, sun kai aunan, sun ka dawo, sun ka tabbatar wajen bai da matsala. In nan cikin Gusau ne, za ka tai banki ka biya kuɗin da ya kamata ka biya. In wajen kwana ne, 40,000. In kuma commercial ne, wajen masana'anta, 100,000. Idan kuma kamfani ne, 150,000. Nan cikin garin Gusau haka za a biya. So idan ka biya waɗannan kuɗin, to in dai ka cika duk ƙa'idodin ga, to insha Allah bayan kwana 60 ka zo ɗaya ka kwankwasa ka ce certificate ɗin ka buƙata.
Ranka da hili ba?
Duk da hili da gida da gona da kangon gida, duk waɗanga abubuwan muna musu certificate.
Komai ƙanƙantar hili?
Komai ƙanƙanta hili, in dai naka ne ko bisa ƙa'ida yake. Don kada ka zo ka ɗebi hilin da aka rage na hanya, ka zo ka ce naka ne, ba za mu yi maka shi ba. Don dama duka hanya akwai setback wanda ya kamata a bari.
Ranka da a kwanakin baya wannan hukuma taka ta zagaya a yankin Galadima Ward, Madawaki a inda ake ɗaukar bayanan gidaje, kamar yadda ka yi alkawarin cewa wannan jiha gaba ɗaya, ba ma garin Gusau ba, za a yi ma kowane gida namba, wanda kamar yadda sauran jihohi da kuma ƙasashe da suka ci gaba.
Mai Madawaki.
Yanzu ina wannan aiki ya tsaya da kai?
Ƙwarin gaske. Alhamdulillahi, kamar da ka sani, mu wannan an yi launching din wannan aikin, in ji mai daraja sakataren gwamnati, mai girma da sakataren gwamnati, a cikin watan 10. Alhamdulillah, tun sadda ya yi launching din wannan aikin ya bamu damar mu ci gaba da aikin. Aiki na nan na tafiya kasa riƙa. In taƙaice maka, yanzu koyo na diba aikin yaran nan, sun yi mana registration na gidaje kusan 4,000 da wani abu. Kaga ba ƙaramin ci gaba bane, wanda yake kuma su waɗanga gidajen da za an kai registration, kowa za a ba shi takardar mallaka. Kuma mai daraja gwamna ya ce a fito da wannan shiri don a taimaka ma al'umma, saboda yanzu kowa ya san halin da ake ciki na matsatsen tattalin arzikin ƙasa. Gwamnati ba za ta iya cewa ta ba kowa jilli ya tayyaye kasuwanci ko noma ba, amma idan aka baka certificate ɗinka, yanzu kowa san ana hulɗoɗi da banki, sai ka garzaya bankin da aka hulɗa da shi, da ya gane ka da certificate, kai ka zama abokin hulɗar shi. Kai tsaye zai tambaye ka nawa ka buƙata. Da zaran ka faɗa mishi abin da ka buƙata, zai tura mutane su su ga yaya kima gidan nan naka, shin gidan nan naka yana biya abin da haka buƙata? Da sun duba sun gani, kai tsaye zai baka kuɗin nan ka ka ci gaba da hidimarka. Kaga yahi aka ƙyale ka te kana tsugunne tsugunne ga mutane kana neman rance ko taimako, sai an jin korafin ka mutum ya ce ma ya hankuri ba ni da su. Amma haka shi banki hankali kwance ka te kai hulɗa ka, babu wanda ya san abubuwan da yake ciki. So haka muhimmancin certificate kenan.
Ranar Juma'a da ta gabata, babbar kotun ƙasa da ke Abuja ta tabbatar da nasarar mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, a matsayin zaɓaɓɓen gwamna.
Gaskiya ne.
Ban sani ba a wannan ma'aikata ta ko me za ka ce dangane da wannan nasara da Allah ya ba mai daraja gwamna?
To alhamdulillahi, wagga nasara ba wai mai daraja gwamna ɗaya aka ba ba, wagga nasara ta al'ummar jihar Zamfara ce, saboda duk wanda ya ga kamun landan mai daraja gwamna, to cewa wai a ce yau ba shi ba ne gwamna, ka san ba ƙaramar hasara ba ce, ba ƙaramar koma ba ce ga jihar tamu. Amma jin ya samu nasara ga wagga shari'a, kowa wai ba shi mu muka yawan murna ba, mu jihar mu muke yawan murna, ko ba gaskiya ba? Don saboda ganin irin abubuwan da ya ɗauko na alheri, dole mu mu yi murna, don saboda jihar mu ce za ta ci gaba. Wanda yake da an samu aka san haka, ba mu da ba a san irin halin da jihar mu za ta shiga ba. Amma yanzu alhamdulillah, irin waɗanda ayyuka na alherai da aka ɗauko, ai kaga ba mai fata a ce an samu matsala gare su.
Don haka wannan nasara ba wai ta mai daraja ba wace, ta nasara ce ta al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya. Kuma wanga abu ya biyo bayan kyakkyawan manufa da aka gare shi, saboda da zaran kai Allah ya kaddara zuciyarka tana da kyakkyawan manufa zuwa ga al'umma, to ko da yaushe Allah shi zai riƙa baka nasara ga dukkan al'amuranka. Duk inda ka tunkara za ka kana samun nasarori. To wannan kyakkyawan manufar da aka mai daraja gwamna ita ce a kullu yaumi duk inda ya tunkara za ka ga nasara ta shigo cikin al'amuran shi.
To, za ka ce da ƙarshe me ya kiran ka da kuma fata ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To, fata ta ga al'ummar jihar Zamfara shine shi sha'anunuka na harkokin ci gaba dole sai an yi dauriya kuma sai an ba da goyon baya. Don haka waɗanda programs da mai daraja gwamna ya kirkiro, yana kira ga al'umma na a ba su goyon, a ba shi cikakken goyon baya don cimma gaci. Saboda wanga ayyukan da ake yi, shi yana yin su ne don al'umma ba don karan kanshi ba. So don haka duk abin da za a yi na ci gaba ko sai an ɗan samu wasu 'yan matsaloli, amma idan an kai haƙuri kuma za a ga abubuwan nan ashe alheri ne. So ina kira ga al'umma na a ba da goyon baya ga shirarruwan mai daraja gwamna wanda ya kirkiro na ci gaba.
Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV. Bahsan TV, tasha nagartacciya, ingantacciya, tantantacciya. Ku ci gaba da bibiya a kafafenmu na yada zumunta, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Manufarmu yaɗa ingantaccen labari, ilimantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa da dai sauran shirye-shirye. Tabbataccen labari shine jigonmu. Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha mai nagarta. Bahsan TV.